Yanzu haka dai a birnin Kano Daban tarayyar Najeriya, 'yan siyasa na ci gaba da mai da martani dangane da faifan dala da ake ta takaddama a kansa da kuma kama kwamishinan ayyuka. Wannan ne ya sa magoya bayan jam'iyyar APC suka kasa yin shiru dangane da abin da suke ganin ana mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje bita da kulle. Yanzu haka dai hukumar ta gayyaci Dr. Abdullahi Umar Ganduje dangane da ya ba da bayanai kan wannan faifan dala kamar yadda aka sa ƙwararru suka tabbatar. Shi ma kama kwamishinan ayyuka za ku je daga bakin Muhuyi Magaji Rimin Gado.
Muna tare da tsohon kwamishinan da kamar yadda na faɗa, gaske ne muna tare da tsohon kwamishinan ma'aikatar works, ma'aikatar ayyuka ta jihar Kano, wanda bayan shi ma akwai wasu ma'aikatan gwamnatin jihar Kano wanda ya haɗa da permanent secretary da wasu daraktoci guda huɗu bisa zargin ɗaukar kuɗin gwamnati ko sace kuɗin gwamnati da aka yi a ranar 3 ga watan April da ya wuce. Wannan abin ya faru ta hannun wasu kamfanoni waɗanda kamfanonin ne yanzu muke ƙoƙarin ma mu san daga ina suke waɗanda kamfanoni ne, because saboda binciken da muka yi da ya nuna mana kamar kamfanonin ma Abuja suke, amma da muka yi bincike amma hukumar take yi wa kamfanonin rijista sai muka cewa su a iya record da hukumar take da shi kamfanonin suna Kano. Sannan bincike ya tabbatar mana da cewar musamman su waɗanda suka zo, ma'aikatan da suka zo sun tabbatar mana da cewar su ma sun gamsu da cewar kuɗin da aka ɗauka aka ce za a gyara gyaran hanyoyi, kamar misali Lodge Road tana ciki, an ware mata kuɗi an ce za a gyara Lodge Road, sun ce ba a je an kai ko shovel ba, shovel ba a kai.
A cewar S. Ahmad Aruwa, kakakin jam'iyyar APC na jihar Kano, ya ce wannan dai bita da kulli ake mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Dukkan abin da na gani daga shugabanni ko jami'an wannan jam'iyya ta NNPP, musamman wannan gwamnati ta NNPP, domin in baka manta ba kusan dama tsawon lokaci sun yi ta furce-furce, ba wai sun karɓi gwamnati ba ne don kawai su mai da hankali wajen abin da al'ummar jihar Kano ya dame su, misali harkar ilimin da suke faɗa, harkar ruwan sha, harkar tsaro da abubuwa daban-daban da kasuwanci ma. Kawai sun karɓi gwamnati ne da zuman ya za a yi a ce kila an yi ramakon gayya, tunda ban ma san da gayyar take ba, tunda su ba wani abu da aka yi musu. Wannan tambayar da kai mun ma ya kamata ka sani shi Muhi na faɗa maka masanin shari'a ne ko? To amma kes ɗin da yake faɗa shi mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai je kotu akan wannan maganan ba, kotu bata ba shi kariyar cewa kar ma a gayyace shi, kar ma a tambaye shi, kar ma a yi wata magana ba sai ta yanke hukunci akan al'amarin.
Amma sun gayyato ƙwararru.
To ko da ƙwararru, ina ruwanmu da wani ƙwararru? Sun gayyato 'yan anshin shatansu dai wanda za su faɗa su indicting mutane, su faɗa abin da suka ga dama. To yanzu shikenan kana maganan wani faifan dala, to wane ne kai ƙaran faifan dala? Ko kuwa kawai ghost ne suka zo suka ce sun shigar da ƙara kotu, a je wani ana bashi kuɗi yana sa aljihu.
Ganin wai ita hukumar tana yaƙi da cin hanci da rashawa.
Allah ka daina wannan zance, yaƙi da cin hanci su faro a cikin gidan Kwankwaso tukuna, ai daga kan gwamnatin Kwankwasiya 20, kaga ai an yi ta 1999 ne ko zuwa 2003. To in suna so ma su faro tun daga 1999, 2003, 2007, 2011, tun su ɗauko har 2015.
Ƙarshen rahoton kenan, Haruna Akaraɗa, Hausa Bakwai, daga Kano a Najeriya.